Masauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce matakin mai da martani kan harin da Iran ta kai zai dogara ne kan batun tsaron Isra'ila. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dakarun zaman lafiyar ta da ke kudancin Lebanon ba za su matsa ko ina ba, duk da kiraye-kirayen da Isra'ila take yi na cewa a janye su. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta sake jan kunnen Sanata Muhammad Ali Ndume kan zargin ci gaba da sukar gwamnatin ƙasar. Mashi dai Sanata Ndume ya ce ba zai shiru ba.
Ba abun da zai same ni sai dai in Allah ya kaddara mun. In kuma akan gaskiya ne nake, ko da kashe ni za a yi, wallahi alhamdu. Ko rana jami'a za a yi, ba zan daina faɗan gaskiya ba. Wannan sai a gane. Na tsaya akan gaskiya na.
Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun watsi da ƙorafe-ƙorafen da ƙungiyar malamai ta yi na cewa har yanzu ba a samar masu da kayan aiki ba makonni 2 kafin komawa makaranta.
Tunda ake an jima ba a ga irin kaya waɗanda da ake nan ana kai wajen ton 500,000 ake nan ana kawowa cikin ƙasar gas, kuma duk inda jiha take ta samu talam manyan motoci sun kai sun ka sabke kaya da Difa da Agadez an ka fara tun shekaran jiya. Yau babu jihar da za ta ci ba ta samu kayan lakwal ba.
To muna ɗauke da waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce matakin mayar da martani kan harin da Iran ta kai makonni 2 da suka gabata zai dogara ne kan bukatun tsaron Isra'ila. Sanarwar da aka fitar a daren jiya ta kasance martani ne ga wani rahoto da jaridar Washington Post ta buga, wadda ya ce Mr. Netanyahu ya shaida wa shugaba Biden cewa ba zai kai hari kan tashoshin nukiliyar Iran ba. Rahoton da ya ce Isra'ila ta ta takaita martanin da za ta kai domin kaucewa yin tasiri kan zaɓen Amurka da za a yi a watan gobe. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dakarunta na wanzar da zaman lafiya da ke kudancin Lebanon ba za su je ko'ina ba, inda ta sake yin fatali da kiran da Isra'ila ta yi na a janye su. Dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da dama ne dai suka jikkata a harin da sojojin Isra'ila suka kai wa Hezbollah. Mataimakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Jean-Pierre Lacroix ya jaddada cewa dole ne a tabbatar da tsaron dakarun.
Our main call to all the parties is to respect their
Ya ce babban kiran da muke ga dukkan ɓangarorin shine su mutunta haƙƙin da ya rataya a wuyansu na kare lafiya da kuma tsaron dakarun wanzar da zaman lafiyan. Kamfanin Google ya rataba hannu kan wata yarjejeniya ta amfani da ƙananan injinan makamashin nukiliya domin samar da ɗimbin makamashin da ake buƙata don bunƙasa ayyukan ƙirƙirarriyar basira ta AI.
This deal is between Google and a company called Kairos Power.
Wakilin BBC ta ce wannan yarjejeniya ce tsakanin Google da wani kamfani mai suna Kairos Power, wanda ya zurfafa bincike kan kera ƙananan na'urorin da ke sarrafa makamashin nukiliya. Sunan suna shirin da ya kera injina guda bakwai, amma sai bayan sun samu izini daga hukumomin Amurka. Kamfanonin fasaha dai suna ƙara karkata akalarsu ne zuwa makamashin nukiliya don haɓaka manyan cibiyoyin gudanar da ayyukan basira ta AI. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Yayin da ya rage makonni 3 a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Amurka, Kamala Harris da Donald Trump sun gudanar da yaƙin neman zaɓen su a jihar Pennsylvania. Ms. Harris ta sanar da wani shiri na baiwa maza baƙaƙen fata ƙarin damammakin bunƙasa tattalin arziki, tare da bayyana wasu ɗabi'un abokin karawanta a matsayin na mara hankali. Shi kuma tsohon shugaban da ya yi magana ne a wani taron zaure inda ya alkawarin bunƙasa harkar haƙo man fetur domin rage farashin makamashi. Firaministan Canada Justin Trudeau ya ce India ta tafka babban kuskure bayan da ta yi amfani da jami'an diflomasiyya da masu aikata laifuka wajen kai wa wani ɗan Canada hari. Mr. Trudeau ya ce hukumomin tsaro da 'yan sandan Canada na da tabbacin cewa jami'an India na da hannu dumu-dumu cikin kisan da aka yi wa Hardeep Singh Nijjarwani, mabiyin addinin Sikh da aka kashe a bara. Ministar harkokin wajen Canada Melanie Joly ta ce ya zame wa Canada dole ta ɗauki mataki.
India announced it would withdraw its officials. To be clear, we're not seeking.
Ta ce India ta sanar da janye jami'anta. Gaskiyar magana ita ce ba ma son a fara takun sakar diplomasiya da India, amma ba za mu zauna muna kallo jami'an wata ƙasa su musguna wa 'yan Canada ba. To gashin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma zamu faro ne ta daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dakarun zaman lafiyarta da ke kudancin Lebanon ba za su matsa ko ina ba, inda take sake bijirewa kiraye-kirayen da Isra'ila ta ce na a janye su. An raunata dakaru da dama a hare-haren da Isra'ila ta kai wa ƙungiyar Hezbollah. Mutare Adamu Bawa na da ci gaban wannan rahoto.
Ƙasashen duniya da dama ne da suka yi Allah wadai da har-haren da Isra'ila ta kai wa dakarun tabbatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. A jiya Litinin, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya yi nadama kan raunukan da aka ji wa dakarun. Sai dai ya nana da kira a gare su da su fice daga fagen daga. Ya kuma zargi Hezbollah da amfani da su a matsayin garkuwa. Isra'ila na ci gaba da kai har-hare kan ƙungiyar a faɗin Lebanon. Wani hari da ake zargin an kai ta sama kan wani ƙauye da ke arewacin ƙasar a jiya Litinin ya yi sanadin mutuwar fiye da mutum 20. Mataimakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya kan ayyukan tabbatar da zaman lafiya, Jean Pierre Lacroix, ya dage akan cewa dakarun tabbatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Lebanon na da nauyin da ya rataye a wuyan su su ci gaba da kasancewa a can.
This was a decision that was very carefully considered based on a number of elements and criteria. Of course,
Wannan shawara ce da aka yi mata duban tsanaki bisa la'akari da wasu batutuwa da sharuɗa. Tabbas, aminci da tsaron rayukan dakarun zaman lafiyan shine babban abu mai muhimmanci, amma kuma akwai sauran abubuwan lura. Ɗaya daga cikinsu shine nauyin da ya rataya a wuyanmu da kuma ita rundunar UNIFIL dangane da alhakin da kwamitin sulhu ya damƙa mata. Babban kiranmu ga dukkanin ɓangarorin shine su mutunta ƙa'idojin ƙasashen duniya dangane da kare aminci da tsaron rayukan dakarun zaman lafiya.
To a gaida Mutari Adamu Bawa. To yanzu kuma sai mu je ga batun siyasa a Najeriya, inda jam'iyya mai mulki a ƙasar wato APC ta sake yin kashedi ga Muhammad Ali Ndume, sanata mai wakiltar Borno ta Kudu, kan zargin ci gaba da sukar shugaban ƙasar da kuma yadda jam'iyyarsa take gudanar da al'amura. APC dai ta zarge shi da furta kalaman cewa jami'an da ke zagaye da shugaba Bola Ahmed Tinubu ba mutanen kirki ba ne. A watan Yuli ma sai da jam'iyyar ta buƙaci a tuɓe Ali Ndume daga mukaminsa na mai tsawatarwa a majalisar dattawan ƙasar. Sai dai Sanata Ali Ndume ya ce ba zai yi shiru ba. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Jam'iyyar ta APC mai mulki a Najeriya ta sake nuna yatsa ga ɗanta Sanata Muhammad Ali Ndume, inda take zargin shi da yin kalamai da ba su martaba jam'iyya. Bala Ibrahim shine babban jami'in sadarwa na jam'iyyar ta APC.
Ba wai hukunci ne da jam'iyya ta yanke ba, so ake a gudu tare a tsira tare. Sanata Ali Ndume ɗan jam'iyya ne babba, sanata ne, sannan kuma yana da kima sosai a idon jam'iyya da kuma jama'a. Saboda haka duk abin da ya faɗa yana zuwa da mahimmancin gaske. Bai kamata a ce ana yama ɗiɗi da sunansa ko kuma kullum in za a ambace shi sai a ambace shi da cewa ya yi wani abu wanda yake neman kamar tozarta martabar jam'iyya. Babba mai kima bai kamata a ce a'a haka ake yama ɗiɗi da sunansa ba.
Menene ne na baba na wanda ya sa ku a matsayin ku na abokai kuka yi wannan kira?
Kasan an ambato shi yana cewa shugaban ƙasa yana zagaye da mutane mashawarta wanda ba na gari ba, ko kuma waɗanda suke hana a isa gare shi domin a bashi shawarwari, ko kuma su suke bashi shawarwari waɗanda yake ba na gari ba ke aiki da su. Wannan ba wai ina cewa lalle hakan ne ya kasance ba, amma an ambato shi yana ba da shawarar cewa akwai buƙatar shugaban ƙasa ya canza ma shawartansa ko kuma a buɗe ƙofa yadda za a riƙa samun kaiwa gare shi ana ba shi shawarwari.
Ai kamata a ce kun yi kiran shi kun sanar da shi, ba ku zo kofin watsa labarai ba kuna watsa abin da watakila ake ma cikin kwankwanton ya faɗi hakan.
Eh, ai wannan magana ce da ya a kafofin yaɗa labarai, don haka ba laifi ba ne a shawarce shi a ta wannan kafofin da ya magana a kai.
Sanata Muhammad Ali Ndume cewa ya yi babu wasu kalamai da yi na aibanta wani ko kuma jama'iyya.
Na farko dai ina cewa duk a cikin bayanan da nake yi ba inda na zagi wani, ba inda na soki jam'iyya ko shugaban kasa. Maganar da duk nake yi banda ya kama batun shawara kuma na tsaya a kai. Kuma ni sanata ne kamar yadda suka faɗa. Da farko na yi in ga shugaban kasa in masa wayannan bayanai in gaya musu. Saboda haka maganar cewa ni babban ɗan jam'iyya ne wanda zan iya ganin shugaban kasa ba haka ba.
Na biyu kuma ni ina son soke hakina ne na jama'a wanda ina wakiltan su, da ba wai don ina wakiltan jama'a ba da ba ma wannan irin magana ba zan yi shi ba a waje. Kuma ba zan yi magana a waje ba da a ce ina samun dama in ga shugaban kasa. Na rubuta sau biyu, na yi ma wanda suke kusa da shi magana, kuma maganan da na yi gaskiya ne, kundin mulkin kasa ya bani daman haka. Wannan haƙƙi ne a kaina a zaman dattijo in ba da shawara.
Kamar ko wani mataki ne jam'iyya ke son ta ɗauka akan kashi ne ake son a hito da irin wannan abubuwa?
Eh to wannan ma kaman akwai lauje cikin naɗe, amma ni na yi imani da Allah, ba abun da zai same ni sai dai in Allah ya kaddara mun. In kuma akan gaskiya ne nake, ko da kashe ni za a yi, wallahi alhamdu. Ko rana jami'a za a yi, ba zan daina faɗan gaskiya ba. Wannan sai a gane. Na tsaya akan gaskiya na, kuma ni ina Allah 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 ya bani ƙarfin jimrewa, don wanda ya faɗi gaskiya to dama akwai abin da zai biyo bayan shi, shi ma kansa jarabawa ne. Kowa ya san abin da yake faruwa a ƙasar nan, kowa yana ji a jikinsa, kuma ba laifi ba ne in gaya ma shugaban kasa don a kawo gyara. Kuma su jam'iyyar da suke magana ana cewa ana da jam'iyya, yau shekara 2 ɗin so nawa ne suka kira jama'a tattauna ma a cikin halin da ake cikin a ƙasar nan.
Wannan dai ba shi ba ne karan farko da jam'iyyar ta APC ke jan kunnai ga sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Abdou Halilu. Sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To can ma a jam'iyyar adawa ta NNPP mai mulkin jihar Kano wata babbar baraka ta kunno kai, inda shugabancin jam'iyyar ya fitar da sanarwa cewa ya dakatar da wasu jigajigan gwamnatin Kano, ciki har da sakataren gwamnati. A makonnin da suka wuce ne dai aka fara ganin rarrabuwar kai tsakanin 'ya'yan jam'iyyar, inda wasu ke kalubalantar salon jagorancin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To kan haka ne na tuntuɓi shugaban jam'iyyar NNPP na Kano, Hashimu Suleiman Dungurawa, don jin takamaiman abin da ya faru.
Wannan dakatar da shi Dr. Baffa Bichi da shi wato Injiniya Muhammad Dugwal ya biyo bayan wato bincike da mazaɓunsu da matakin local government ɗinsu da kuma shiya ta wannan Kano ta Arewa, wadda su ne suka kawo mana rahoto a matsayinmu na shugabanni a jiha cewa ga abubuwan da suke faruwa marasa daɗi game da wayannan mutane, kuma sun bi diddigin abubuwan nan kusan makonni 2 zuwa 3 suna bin su, kuma sun tabbatar wani abubuwan marasa daɗi da suke faruwa na cikin jam'iyya suna da ruwa da tsaki kuma da sa hannunsu. Kan haka suka dakatar da su, mu ko muka tabbatar da wannan dakatarwa har sai an gama bincike.
To amma kafin a zartar da wannan hukunci na dakatarwa, an ba su dama su zo su kare kansu game da abubuwan da ake zargin su da aikatawa?
To ai baka buƙatar wani bincike ko kuma kare kai. In an kawo maka hujja ga mutum ga shi a fili, ga abin da ya faɗa, ga kuma abin da ya sa aka faɗa, ga kuma wanda suka faɗa ɗin, kuma duk ana ganin su tare da shi. In dai ba yaudarar kai ba, me ya kawo wani magana bincike? Ai ka tabbatar da wannan. Ko Ƙur'ani ka dafa akan wannan ba zai ci ka ba.
Eh to amma ana ganin kamar wasu na iya aron bakin su su ci masa albasa.
Ba dai irin wannan harkar siyasar tamu ba.
To an samu tabbacin cewa sun aikata waɗannan abubuwan kenan da ake cewa sun aikata?
Na ce ma ko Ƙur'ani ka dafa ba zai ci ka ba, daga nan Kano har Maiduguri aka ce ma Ƙur'ani ka dafa ba zai ci ka ba saboda gaskiyar da ka faɗa.
To amma kafin a fitar da wannan sanarwa an samu labarin cewa akwai sulhu da aka ce an yi, kuma daga baya sai ga dakatarwa ta fito.
Wallahi yanzu kake ga mu.
To baka da labarin sulhun da aka ce an yi kenan?
Na ce wallahi yanzu kake ga mu, inda na sani zan rantse.
To yanzu wani mataki ne za a ɗauka a nan gaba?
Mataki yanzu ai dakatarwa aka yi. Za mu ci gaba da bincike mu faɗaɗa da abin da bincike nuna mana shi zama aiwatar insha Allah.
Hashimu Suleiman Dungurawa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano. To mun dai yunkurin ji ta bakin sakataren gwamnatin jihar Kano Abdullahi Baffa Bichi, sai dai ba mu yi nasarar samun sa a waya ba. Yau ce ranar bikin matan karkara ta duniya, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe don fito da rawar da matan ke takawa wajen samar da abinci da kare muhalli. Ana dai bikin ranar ne da nufin fito da gudunmuwa da halin da matan yankunan karkara suke ciki. Ga ƙarin bayani a rahoton da Zaradin Lawan ya haɗa mana.
Nan ina cikin gonar shinkafar Malama Biba ta Gambara, wata manomiya a ƙauyen Rimi cikin ƙaramar hukumar Kiyawa a jihar Jigawa. Gona ce matsakaiciya kuma ana wannan aikin casar shinkafa ne da 'ya'yanta da kuma jikanu. Ƙarfafawa mata gwiwa ba kawai abu ne da ya dace ba, wani babban ginshiƙi ne na yaƙi da matsanancin talauci da yunwa da sauyin yanayi.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa mata su ne ke jagorantar samar da rabin abincin duniya. Wannan dattijuwar ta ce ta jima tana noman dawa da shinkafa.
Wayansu sun tafi 'ya'yan jikanin kuma ga su nan muna tare da su, muna hayaniya da su. Wannan ma ɗana ne. Wannan diga-diga da kake gani duk da hannu da fatanya muke ja, muke jan wannan ƙasa muke tara ta. Idan an tara ta, an tara ta, in an yi ruwa sai mu je mu zuba iri irin wannan. In mun zuba iri irin wannan ya fito, kuma mu je mu shiga muna ta dasa da ɗaiɗai, muna cokala da ɗaiɗai, muna ana nan ana nan ana nan. Ka karɓo taki, idan ka karɓo aka hige maka gaba, ka karɓo taki bahi kuma sai a zo, sai ka zo ka wawwatsa, ka ebi yaran naka da jikanin naka, kai ta zuba, kai ta zuba, kai ta zuba.
Malama Biba ta Gambara ta ƙara da cewa idan ta samu shinkafa da dawa, da su ake lallaɓawa zuwa wani lokacin, idan kuma suka ƙare sai a shiga faɗi tashin rayuwa.
Abin da ni amfanin shi nake ijiyewa in na biya bahin takin nan, aike aiken nan da za a yi, kaga kamar wannan na kirawo su aka yi, aka bige, aka gyara, aka fidda ɗan hakin su, to kuma haura sai a ajiyewa laruri, wani kuma ana ci dan da ya ƙare kuma sai a shiga nema, sai mu ɗuri jeji kuma mai tayi.
Rahotanni sun tabbatar da cewa sauyin yanayi na matuƙar tasiri ga rayuwar mata, musamman ma na karkara, waɗanda dogaron da suka yi da harkokin noma da halin rayuwa da kuma mayar da su gefen da aka yi ke ƙara tura su cikin tsananin canjin rayuwa saboda.